Me yasa ake yawan samun matsala wajen biyan jarumai?
To, matsala a wajen biyan jarumai ya danganta da wa ake aiki. Ina tabbatar maka da cewa idan yanzu kana aiki a masana'antar nan, kai aiki da irin su Lilin Baba, Abubakar Bashir Mai Shadda, Abdul Amart da makamantansu dai. Jarumi ko kuma ma'aikaci da yake cikin wato shiri ba zai gaya ma cewa an samu matsala akan biyan hakinsa ba. Saboda haka mutane ne suke jajircewa su ga cewa sun biya kowa hakkinsa yayin da ya aiwatar da nashi aikin. Abu na biyu kuma, wani lokaci ana barin gini tun ran zane. Dalilin da ya sa na faɗa haka shine idan za ku yi aiki da mutum, ko ɗan uwanka ne, ya kamata a ce kuna da yarjejeniya. To, matsalar rashin yarjejeniyar nan shi ke jawo wani lokaci kaga ba a biya mutum ba. Yana da kyau a ce kamar ƙungiya ta shirya films, ko ta producers ko ta jarumai da sauransu, su za a kai wa alhakin, su suke da alhakin a kai musu wannan ƙarar, a gaya za a yi a magance wannan matsalar. So ni na ganin wannan abun su ne daga cikin abubuwan da suke hana a ce matsalar biya ko rashin biya an magance ta.
Me yake janyo irin matsaloli da ake fuskanta tsakanin 'ya'yan Kannywood? Misali, yau a ji wani ya ɗau ɓangare kaza yana sukar wani da sauransu. Ana kallon irin ku kuna da ƙarfi da tasirin faɗa a ji a masana'antar. Ya kuke kallon waɗannan matsaloli da suke faruwa, kuma menene ko kuma wasu hanyoyi ya kamata a bi don a warware su?
Ni abin da nake tunani akan irin wannan abun shine, duk wanda ya fito, mutumin da za ka iya magana da shi ka je kana suka shi da sauransu, ina ganin kawai rashin sanin darajar kai ne. Don ka san darajar kanka, ba za ka yi wa wani abin da kai in aka yi maka ba za ka ji daɗi ba. Dukkanmu nan uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko mutum ya so ko ya ƙi. Saboda haka abin da nake gani ya kamata shine mutum in kana da matsala ko kina da matsala, ko ka samu mutumin, in ba za ka iya samu ba, akwai wanda shi makusancin wannan ne ko yana gaba da ku gaba ɗaya da za ka iya kai wa ƙarar wani abin kuma a sasanta. Maganar wai duk wanda nake taimakawa masu kusanci da ni ne ko da su nake mu'amala, abin da zai bani dariya, saboda kusan kowa da yake masana'antar fim, musamman 'yan arewa, kusan kowa zan ce na kusa da ni. Dalilin sa na faɗa haka shine rayuwar yau da gobe, kusan kowa ina shiga rayuwar shi. Idan wani al'amari ya taso wanda ya shafi mutum, idan dai lokacin ina available, za ka gani a ciki. Sannan wani abu na tallafawa da taimako, in dai mutum ya yi magana zan shiga ciki. So maganar kaga mutum ya ce wai wani ko wata na kusa da ni su na fiye wa abu, bai taso ba. Sannan kuma waye ya zo tunkaron da wani abu wanda ya shafi ya kamata a ce hukuma ta shigo ciki wanda ban saurare shi ba? Babu. Ba za ka koma gefe, mutane suna da yawa a cikin masana'anta, kuma kai expecting MD zai zo ya dinga bin mutane ɗaya bayan ɗaya ba. A'a. It's either ko ka bi abu a kawo shi a ƙungiyance, ko kuma a'a, in kamfanin ka ne zai abu, ya turo wannan abin da letter headed paper ɗinka, in ƙungiya ta gani ta shiga. Idan mutane sun ce haka, to su kuma 'yan kudu fa da muke mu'amala da su, me yasa su ba su ce na kusa da ni yake wa ba? Sai a arewa ne kawai nake da mutane da suke kusa da ni da ke musu.
Ka fito a cikin shirin Matan Gida da ake haskawa yanzu. Shirin da ake tunanin ya laƙume miliyoyin kuɗi a masana'antar Kannywood don ya karaɗe gurare da dama. Wani matsayi ko rawa ka taka a cikin shirin, kuma ya kake hasashen karɓuwar shirin la'akari da irin kuɗaɗen da ake ta yaɗawa cewa an kashe a cikin shirin?
To, matakin da na taka dai shine Isa Jamus. Wato wani gaye ne wadda zan ce gaskiya ɗan duniya ne. Ka gane? Amma kuma shi a tunaninsa kawai ya shigo zai iya yin bariki, kamar kuma ya fi kowa wayo. Bai san kuma a cikin system ɗin yana iya haɗuwa da wanda zai beating brain ɗinsa ba. Ba zan so mu buɗe role ɗin sosai ba saboda na fi so mutane su je su kalla. Maganar kuma kuɗi kamar wadda aka kashe a shi Matan Gida. Wato shi Abubakar Bashir Mai Shadda da yake da Matan Gida, idan na gaya ma wani abu za ka yi mamaki, kafin ya gama shooting ɗin Matan Gida ya mai da kuɗin Matan Gida. Saboda idan ka je ka kalli Matan Gida, ka je ka duba sponsorship partners ɗin guda nawa ne, nawa suka bayar. Banda kuma tallulluka wanda aka bashi daga baya. Ko ni kaina akwai tallan da na yi in bashi, amma wajen ya cika.
Idan yau Ali Nuhu baya raye, me kake so a riƙa tunawa da kai?
Wannan zan fi so in barwa al'umma da kuma mutanen da na rayu da su. Su ne ya kamata su yi alƙalancin Abin da su tuna ka daga shi, ba kai ne za ka yi hasashen da me za a tuna ka.
Misali, ko wani zai iya yin wasiya misali da sauransu, wanda za a iya ce Allah sarki, lokacin da ya kira ya taɓa cewa kaza misali.
Eh, to abin da kawai zan ce shine duk mutumin da dama ta haɗa mu mu'amala, ina ƙoƙarin ga cewa ni dai na kyautata a yadda aka yi mu'amalar. Kuma wannan abin kusan shine abin da zan ce a ranar da bana raye zan so a ce ana tunawa, don babu abin da kai wannan. Ka tabbatar da cewa in kana raye kar ka ɓata wa mutane, ka kyautata musu. Na san baka isa ka zama 100% ka kyautata kowa da kowa ba, amma dai ka iya bakin ƙoƙarinka.